Nan su ma ga mu ƙona su. Ƙona masu Allah ya daga mu.
Ɓarayin waya ne.
Barayin waya ne. Wannan babur da kuke gani na barayin waya ne. Daga nan suka ɗauko babur suka zo za su yi mana sata. To yadda muka ƙona babur na ga za mu ƙona su.
Wasu fusatattun matasa a jihar Kano sun fara ɗaukan mataki akan masu ƙwacen waya wanda suka addabi jihar Kano a daidai wannan lokaci. Kamar yadda idon ku yake gane muku, yanda wasu fusatattun matasa kenan a jihar Kano suka cinna wa baburin a daidaita sahu na wasu matasa da ake zargin sun yi ƙwacen waya a Kabuga a cikin wannan dare na Asabar, wanda kuma tuna al'umma suka yi musu kwarwa, inda dandazon matasa suka rufa musu, inda waɗannan ɓarayin waya suka gudu, ba a samu ko guda ɗaya daga cikinsu ba, sai dai baburin a daidaita sahun da suka zo yin fashin wannan waya da shi. Inda matasan kuma suka tunzura tare da kunna wannan baburin a daidaita sahu kamar yadda kuke gani, suka cinna masa wuta akan titi wanda ya ƙone ƙurmus kamar yadda idon ku yake gane muku.
Ɓarayin waya ne.
Barayin waya ne. Wannan babur da kuke gani na barayin waya ne. Daga nan suka ɗauko babur suka zo za su yi mana sata. To yadda muka ƙona babur na ga za mu ƙona su.
Al'umma dai a faɗin jihar Kano da sauran sassan jihohi sun fara tofa albarkacin bakin su kan wannan mataki da matasan suka fara ɗauka. Duk da cewar ɗaukar doka a hannu doka bata amince da haka ba, amma dai al'umma a jihar Kano na ci gaba da yabawa na irin wannan yunƙuri da matasa suka soma yi. Kuma wannan yana zuwa ne a daidai lokacin da rundunar 'yan sanda ta jihar Kano ta fara shirye-shiryen gurfanar da duk matasan da aka kama da ƙwacen waya a gaban kotu tare da tuhumar su da laifin fashi da makami. Fashin waya dai na ɗaya daga cikin gagarumar matsalar da ta addabi jihar Kano a daidai wannan lokaci, inda suke ƙwatar wayar tare da illata mutane a wasu lokutan ma tare da kashe wanda suka karɓi wayar a hannunsa. Idan za ku iya tunawa, a baya bayan nan ne a jere muka kawo muku labari kan matasa ɗaiɗai har guda huɗu da waɗannan masu ƙwacen waya suka kashe a faɗin jihar Kano bayan sun ƙwaci wayoyin nasu.